لا حول ولا قوة إلا بالله. وأصلي وأسلم على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wacce ba ta karewa, ina mana sallama ta addinin musulunci ga iyayenmu manyan wannan unguwa da yayyena da sa'o'ina da ƙannena da yayana. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da haɗa mu a ɗakinsa, guri mafi albarka, mafi alkhairi, guri mafi soyayya a wajen Allah. Ya tara mu don mu halarci ɗaya daga cikin darasi na addini, ƙara wa juna sani game da addini, wani zama na nasiha, addinin nasiha. Hakika wanda kuke gani ya zauna a gabanku ba sani ya fi ku ba, ba kuma ya fi ku ba, illa wata jaraba daga wajen Allah da Allah ya jarabe shi da ita. Allah ka sa mu ci wannan jaraba, Allah ka sa kada mu faɗi. Hakika baban matashiya game da mai magana a wannan masallaci mai albarka ba, ba wata matashiya, ba topic. An ce liqa'un maftuh, wato zama ne wanda yake buɗaɗɗiyar wasiƙa yadda malam ya faɗa, liman masallaci a saka masa alkhairi. Wannan nauyi ne mai wahala, is a great burden. Ban san me zan magana akai ba, ban san me ya kamata ne magana akai ba. To amma sai Allah tabaraka ta'ala ya mana luɗufi da ni wa kaina, ne wa kaina na farko, ne wa ƴan uwa masoya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato mutuna kanmu ni'ima mafi girma da wacce Allah ya ba mu, ita ce ni'matul Islam, ni'imar musulunci. Ni'imar musulunci nan ya ta haɗa mana. Ba wanda kace zo masallacin nan za a raba naira 500, naira 1000, musulunci ne kawai. In ka gan shi a hanya, Muhammad, Abubakar, Isa, Hamza, assalamu alaikum wa rahmatullah, musulunci ne hada. In ka ganta Aisha, Fatima, Khadija, Maimuna, musulunci ne hada. To ba abin da ya fi wannan daraja da alkhairi. Allah mu gode. Shi dan adam yadda Allah ya halicce shi baya iya rawa sai da addini. Duk inda za ka karaɗe duniya za ka ɗan adam mutum da addininsa, imma addinin ƙwarai ko addinin ɓata. To wanda ya samu addinin ƙwarai ya ci nasara, ya dace. Wanda ya samu addini na ɓata ya hasara, ya taɓe. Allah kai mana afuwa. Hakika jama'u da dama sanan da yawa sun bi kan tafarki mara kyau, kuma wasu idansu a buɗe, wasu idansu a rufe, wasu ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, sun mun bukum umyun fahum la yarji'un. Hakika idan za a yi magana akan musulunci, ni'ima ta musulunci, yana da kyau a ɗan share fage game da mecece ni'ima. Akwai wani hotel sunansa Ni'ima a can, ba wancan ni'ima ba. To amma dai su ma abin da suka kalla kenan, wata dabara ce ɗan kasuwa ya jawo hankalin customers, ta ce ni'ima. Mecece ni'ima? Ita ce kyautar da Allah yake bawansa ta hanyar arziki ko ta hanyar buɗi. Arziki wadata da kuɗi, buɗi ta hanyar ilimi da sarauta. To Allah duk ya mana, alhamdulillah. In kai ba sarki ba ne, Allah in kai Allah ya baka sarauta, sarautar gidanka, kai mai gida ne, kai sarki ne. Kana da shago, kai sarki ne. In ma gadi kake a inda kake gadi, kai sarki ne. In limami ne a masallaci, kai sarki ne. Allah mun gode maka. Ashe kuwa Allah bai tasa sarautar daidai karfinsa, daidai irin sarautar da Allah ya bashi. Lafazin ni'ima ya zo a cikin Alkur'ani guda 138, ni'ima. Sannan Qur'ani ya amfani da tasrifi, juya lafazin ni'ima, ya kawo shi a sunan fi'ili guda 18. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ulaika alladhina an'amta alaihim. An'amta fi'ili ne, wa'annan su ne wa'inda kai musu ni'ima. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda Allah kai musu ni'ima. Sannan lafazin ni'ima ya zo sau 120 a bisa suna. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. An ni'ma nan ism, noun ne, suna ce. To ni'ima a nan idan mun kalle ta, kowa Allah ba shi ita amana ce. Amanar da ka ɗauka, ya za ka riƙe ta?
To yana da kyau na ɗan ƙidaya mana wasu abubuwa bai fi cikin cokali ba akan ni'imar musulunci. Mu tuna wannan ni'ima, mu gode wa Allah. Mu sani cewa rayuwar nan kamar gada ce. Kana tafiya sai ga wani ƙaton rafi a gabanka, sai wani bawan Allah ya zo sai ya sa gada. Kana so ka tsallake nan, to sai ka bi tafarkin wannan gadar sannan ka tsallake zuwa gaba. Idan baka gadan nan ba, ba kai ba tsallakewa. To duniyan nan gada ce, kamar lada ce, kamar tsani ne. In ka hau ka tsira, in ka bi tsarin da aka baka. Kan mutum ne ya sayi waya, ya sayi laptop, sai wasu abubuwa, za ga akwai menu, akwai dokoki yadda ake budewa, yadda ake kunnawa, in ta lalace ga yadda za ka yi mata. Komai akwai. Banda sana'ar Bahaushe. Bahaushe na in yi maka sana'a sai mika maka, ka je ka koya, ba ruwansa. Amma shi Bature ko mota ya maka, sai maka littafin mota, ga abubuwanta, ga matsalolinta, ga yadda za ka kula ita. To Allah tabaraka ya mana wannan, ya kuma mana annaba mubashirina munzirin, suna bushara, suna gargaɗi. Su ne abin dogaranmu, su ne abin komawa zuwa gare su. Ya kuma mana da babban annabi da ya fi kowa, cikamakin annabawa, ya fi su falala, ɗan gatan Ubangiji, Khalilur Rahman, Muhammadu Rasulullah. Ko muka dace mu al'umma ma'aikin sallam, mu ne al'ummarsa, mu ne al'umma ta ƙarshe. Allah mun gode maka. Ya ɗan uwana, ka taɓa zama ka ce Allah na gode maka da kana daga cikin al'umman ma'aikin sallam, mafificin halitta? Ka taɓa zama ka gode wa Allah? Muna da abubuwan da ya kamata Allah yana bin mu bashi, basussuka basussuka. Shin ka gode wa Allah? Shin kana Allah abin da yake so? Free of charge ba ka zo duniya ba, na zo duniya free of charge. Ba ku yi da Allah ba ka zo duniya kaza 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 kaza, ni Allah yana so ka duniya, ba ku yi wannan ba. Allah ya kawo ka duniya da ranka. Dawa ne suka mutu ba su rayu ba? To lallai mutum ya tuna ni'imar Ubangiji akan musulunci. Ni'ima ta farko da za mu kula ita akan musulunci, wannan musulunci shine addinin da Allah tabaraka ya zaɓe shi ga al'umma gaba ki ɗaya. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal min. Addin ma yadinuna bih, abin da suke bautawa Allah da shi ko suke hulɗa da shi kullum. Lafazin dain min ad-daimuma wa dainuna, dawama, kullum kana amfani da shi. Ko dan adam ba wata halitta mai tsoro a duniya banda dabba kamar dan adam. Daga ya ji tsawa sai firgita. Shi yasa mutanen da wanda ba su da musulunci, maguzawan kamar ƙasa Hausa, suna cewa aradu. Wace ce aradu? Tsawa. Suna rantsuwa da ita. Wannan maguzanci ne, maguzanci ne. Saboda an saba dan adam na tsoron abin da bai san shi ba, ƙara daga sama. Dan adam na jin tsoron duhu. Ko da yaro ne ka same shi duhu, akwai dodo, ba dodon, waye dodon? Yaro sai ya tsorata saboda duhu. Idan ana sallah asuba ba kowa ke fitowa ba, har da mai gidan za ga mai gida ya noke gidan amaryarsa saboda duhu. Allah ya mu da duhu. To mafi sharrin mutum ya samu kansa cikin duhu a duniya, duhu a lahira. Allah ya mu. Wannan addini shine addinin da Allah ya zaɓe shi, addinin musulunci. Ko sammakul musulmi, shine kira ku musulmi, Annabi Ibrahim alaihi salam, al-islam. To wannan addinin da Allah ya zaba, Allah ya yarje mana shi, ya cika mana ni'imarsa gabaki ɗaya, kamar da yake faɗa a cikin ayar da ta sauka kusan ta ƙarshe a bisa bayanin fallon musulunci. Ta sauka ranar Arfa, ranar Juma'a, ga ma'aikin sallam yana kan taguwarsa Kasuwa. Allah ya sauka masa al-yawma akmaltu lakum dinakum. A wannan rana, ranar Arfa, Allah ka samu je Arfa. Wanda bai je Allah ba shi ikon zuwa, wanda ya je Allah ya ba shi nikin ba nikin ta zuwa kowace shekara. Ba za ka san ka cika musulmi ba na hakika sai ka je aikin haji, kana sallah, ka imani da Allah da manzansa, kana san Allah da manzansa, ka kai matsayin ba da zakka, kana azumin watan Ramadan. To ka je aikin haji, ka gama shiga cikin musulunci, ka cika musulmi cikakke. Ba ana nufin wanda bai je bai cika, amma dai bai samu gardi ba, bai samu gardi ba. So da Allah cikin hikimarsa ya ba wani talauci, ya ba wani kuɗi. Talaucin da ya baka ba dan baya son ka ba ne, jarabawa ce. In kai haƙuri ka jajirce wajen ƙiyamun laili da azumi da kirki, sai ka tsallake da mutumin da ke zuwa hajji da umra duk shekara. Mutumin da Allah ba shi dukiya ya samu kuɗi yake zuwa aikin hajji da umra, jarabawa ce dukiyar.
Kwandala ɗaya, sai Allah tambaye shi ina ka same ta, a ina ka kashe ta, haram ko halal, wa ka ciyar, me kai da ita. Haka babbar jarabawa ce. Wani sa'in ma gwara baka da komai, duk da cewa babu ma masifa ce, Allah ya da babu. Amma in dai za a yi maka hisabin kwandala ɗaya, kawai da wani suke faɗa, ba hadisi ba ne, ƙarya ce, cewa wani mutum ya zo an tsaya charko charko za a shiga aljanna, ba buɗe ƙofa aljanna ba. Ba hadisi ba ne, zan maimaita, ba hadisi ba ne. Yana can baya malam ya buɗe ya buɗe ya zo ya zo zai shiga aljanna, sai malaku suka ce dakata, ina ka je? Ya ce aljanna. Sai shekar kayan ka nawa a duniya? Ce kaya na biyu. Ce duk waɗannan kayan su daidai, kuma a can baya. Wato bi ma'ana mai kaya ɗaya shi zai fara shiga aljanna, haka ne? A ba dole ba ne. To amma dai mutumin da Allah ya bashi dukiya, sai an masa hisabi akan dukiyarsa, kwandala kwandala, naira naira, sai ya ba da bayani. In ya ci jaraba wannan ya tsallake zuwa aljanna. Allah ka samu tsallake. Wannan aya ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, na kammala muku shi, ya kammalu, mai kamala, mai daraja, mai kyau, musulunci. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Musulunci akwai ni'ima, akwai gardi, akwai flavor, akwai sweetness, akwai halawatul iman, halawa ta imani. Ba za ka san wannan ba malam sai randa Allah baka wannan daraja. Allah ba mu gaba ki ɗaya. Kana zano a ɗaki ko kana jin karatun Qur'ani malam a cikin rediyo, ka ji hawa ya zubo maka, sai ka ji wani gardi na imani malam, ka ji tabbas ka samu kusanci da Allah. To ina wa kaina nasiha da kai, wallahi ka matsanta wa kanka ka mutu, kan na mutu, ka je ka ƙoƙari ka ɗanɗan wannan zaƙi na halawa ta imani. Kar ka daga koma ga Allah idan ka bai zubar da hawaye ba akan mai kai mara kyau. Shin zaka samu rahama Ubangiji? Ga aljanna malam mai daɗi, ƙarshen daɗi, shin zaka same ta? Lallai kai kanka faɗa. Allah ka samu dace. An sallama cewa duk idan da ya zubar da hawaye min khashyatillah ba zai ido huɗu da jahannama ba. Ni ba na so na ga jahannama, kai ma baka so ganta. Allah ya mu da jahannama. Babban magani daga ciki ka zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Narje muku addinin musulunci shine addini, ba demokuraɗiyya ba, ba kwaminisanci ba, ba capitalism ba, harkar tattalin kuɗi da harkar gurguzu duk baya ciki. Bautawa Allah uku, masu bauta Allah ɗaya, masu bauta Allah goma, masu bauta bishiya ko fulawa, wani fulawa zai yi, wani gwanki zai sassaƙa. Al-islam aka ce. Me al-islam? As-silm, as-salam, zaman lafiya. Musulmi shine wanda za ka mare shi a nan ya baka nan, ka jefe shi da dutse ya ɗauko nakiya ya jefe ka. Kun san nakiya yi? Ina gidajen amare. Nakiya wata aba ce mai zaƙi da ake yin ta da shinkafa mai daɗi, ga laushi tubus-tubus, ga zaƙi a baki. To a jefe ka da dutse, ka jefe mutum da nakiya, ni'ima ce, alama kana da haƙuri. Musuluncin nan idan mun bi shi mun tsira. Abu na biyu, me yasa musulunci ke da ni'ima? Me yasa ya kamata na riƙe wannan addini? Wani malami ce abil islam la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamim. Musulunci shine babana. Idan kuna cewa babana shine wane, dan wane, jikan wane, suna takama da iyayensu, sun gaji kuɗi kabiran an kabiran, duk family din masu kuɗi ne, ko duk family sarauta ce, ko duk family malinta ce. To amma kai musulunci shine babanka. La abali siwahu, ba wani babana wani ke ganin sa da kima daraja kamar me musulunci. Idza iftakharu bi qaisin aw tamimi, a lokacin da suke alfahari da kabilar Hausawa ko Fulani ko Kanuri ko suwaye ba, to lalle kai takama da musulunci alkhairi ne. Islami dinun wa haya, musulunci na addini ne da rayuwa. Islami nurun wa diya, musulunci haske ne da annuri. Fa bil islami amutu wa ahya, da musulunci mutum zai rayu ya mutu. In ba musulunci mutum ya rasa rayuwarsa gabaki ɗaya. Kisa martaba ta biyu da zan faɗa a cikin ni'imar musulunci, mu sani musuluncin nan ba wani abin da ya dace da ɗabi'a kan musulunci. Kalli sallan mu, yadda Allah ya halicce mu haka muke sallah. Ba ma ɗaga hannu ta baya haka Yadda ɗan adam muke daga naturally haka muke daga Allahu akbar. Ba ma alkafura ta baya, ruku'u muke daidai ɗabi'an mutum, yadda mutum zai iya haka yake. Mai sujuda, mu zauna, mai sallama haka, mu dawo nan, ɗabi'a. Sannan muke bauta Allah guda ɗaya, ɗabi'a. Saboda da a ce akwai Allah biyu a duniya ko uku, me za su yi? Conflict, rikici za su. Wannan Allah sai zo garin tsauni, tsauni suna bauta masa, a tsauni ba sa bauta masa, sai ka musu kankara kawai ko tsunami ya hallaka su. Ɗayan kuma ya tafi badawa shi ma, me kuke, kuna bauta mun ku ba ku bauta mun? To idan Allah da ake bauta masa a can aka ruguza mutanensa, zai bari? Ba zai bari ba. Me zai faru? Rikici tsakanin gods, alloli. Kisa ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da ce a duniyar nan akwai Allah ba ɗaya ba, biyu, uku, huɗu, alihatun illa Allah, ba Allah guda ɗaya ba, da tsarin duniya da ya rikice gaba ki da. Da wannan daren ba mu gan shi ba, wata rana mun daina ganin ta. Idan ɗayan ya kashe ɗayan, ɗaya Allah ya kashe Allah, to ashe ɗayan Allah da aka kashe ba Allah ba ne, wanda ya winning shine Allah na hakika. To shi kuma a lokacin zai retaliation, zai rama wa'anda suka ki bauta. Allah kiyaye. Allah mun gode maka. Allah mu ɗaya. Eh, Allah ɗaya. Yasa Allah ya ba mu labari, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu rabbihim qalu bala. Lokacin da Allah ya fitar da duk wanda zai zo duniya ya bauta wa Allah daga tsatsan Annabi Adam alaihi salam, wa ashhadu ala anfusihim, ya kafa musu hujja ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba guda ɗaya, Allah guda ɗaya? Suka ce bale, mun shaida. Ko ba sai bale ba? Suka ce duk wanda ya ce bale ya ɗauki alkawari, ya ɗauki amana. In ka zo duniya ka watsar da bale ɗin, to za ka ga bala'i. Allah ya mu da bala'i. In ko ka riƙe, za ka ga cin nasara da biyan buƙata. Wannan addinin namu natural ne, ɗabi'a ce. Faqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Mece ce fitra? Yadda Allah ya halicce mu natural. Da zaka ɗauki ɗan adam, an haife shi yau, kwanansa ɗaya, kwanansa biyu, ka kai shi wani daji, wani sahara, wani tsibiri ya rayu. In zai tashi shi kadai zai rayu, ba a kawo masa ra'ayin wani addini daban ba, tabbas zai gane tabbas wanda ya halicci saman nan da ƙasan nan da taurari da dare da wata ina ganin sa da rana da rana da rana za ka ganta, lallai shi kamata a bauta masa. Aka tambayi wani balaraban ƙauye, za ka yi ba mu dalili game da halittar Ubangiji? Yake cewa alaisatul ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Idan kana tafiya kaga kashin raƙumi, ba yana nufin cewa raƙumi ya biyo ta nan ba? Lokacin da sarki yake hawa da sallah ana zuwa kallon hawa, yan hawan Nasarawa suna gani, sai su ga kashin doki. Kashin doki daban yake da kashin jaki. Amma ni da kai tayi ba mu da doki, ba mu jaki, ba mu sani ba, sai mu ɗauka duk kashin abin ne. Amma wanda ya sani ya sani alama cewa doki ya bi ta nan, wannan kashin doki ne. Alba'ra tadullu ala al-ba'ir war rawth tadullu ala al-hamir. Kashin jaki yana nuni cewa jaki ya bi ta nan. Sannan wa atharul aqdami tadullu ala sayr. In ga kafafun dan adam da in yatsu biyar, wannan kafa dan adam ce, ba kafar damusa bace. In kana tafiya kafar damusa, gaba za ka ko baya? Ka kwari ka gane ina kafar ta yi nan ta yi, sai ka gudu. To in ka kafa dan adam, ka san dan adam ya bi ta nan. Yace as-sama'u zata abraj, ya ce sama ma abocin lokuna, wal ardu zata fijaj, da ƙasa ma abociyar filaye da kwazazzabai, wal bahru zatu amwaj, da kogi ma abocin igiyar ruwa mai ƙarfi. Alaysa hadhihi tadullu ala latif al-khabir? Shin mai hankalin ya duba bai gane tabbas akwai Ubangiji mai ludufi, mai ilimi, mai halitta, mai kaddara bai halci duniyar nan? Yanzu haka kawai sai ga jirgin ruwa, ka ce jirgin ruwa shi kansa. Haka kalli saman nan babu al'amudai. Mu in za mu gina sai mu sa filas. Sama babu filas ta tsaya, ka ce haka kawai take. Ka ce ƙasar nan ba ta girgidi, ka ce haka kawai ta yi kanta, yadda suke faɗa made by nature. Dole akwai wanda ya halicci ta. Haka wannan ɗabi'a ce. Da kullu shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A kowane wani abu in ka duba za ga akwai aya ta Ubangiji cewa Allah tabbas guda ɗaya ne shi kaɗai, shi ya halittar nan.
Daga cikin alamar ni'imar musulunci, musulunci ya nuna mana cewa addini ne mai at-tauhid, kaɗai ta Allah. Allah kaɗai za mu bautawa. Yasa ce qul huwallahu ahad, kace Allah guda ɗaya ne, one and only, one and only. Yace ahad, bai ce wahid ba. In ka ce wahid, wahid yana buƙatar me? Na biyu, ithnan. Amma yace ahad, tallin tal, shi kadai. Allahu samad, Allah shine wanda ya burinkinta, wanda shi ake buƙata a gare shi, baya buƙata a wajen kowa. Lam yalid, bai haifa ba, a haife shi ba, ba shi da iyaye, ba shi da 'ya'ya. Saboda da ina da iyaye, in zai rahama a wani waje ko kuma zai uquba a wani waje, punishment, sai mahaifinsa sai ya hana, sai Allah ya fasa, zai ji maganar iyayensa, zai ji maganar mahaifinsa. Ko kuma yana da ɗa, to ɗan nan nasa in yi ɓanna ba zai hana ba. Allah ya ci jama'a, sai ɗan nan ya zo duk ya halaka su gaba kiɗa, ya ɗauko mun tsunami ya giza ƙasa, duk su halaka. Waye? Dan Allah ne yayi, shikenan. Akwai magana yadda dan alhaji yake yi? Ba abin da za yi. Ko dan sarki a da, a tarihin da, dan sarki ya samu ya zo wani gari, malam, ya yi bulala wa mutane da manyan gari, ya zazzane su da hakimai, dan sarki ne ya magana, ba wanda zai masa masa. To alama cewa babu. Wannan addini na tauhidi ne, kaɗai ta Allah. Abdullah bin Abbas yake cewa ya hau kan dabba ta da mai sallam, yana bayansa. Asallam ce, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, zan koya ma kalmomi. Yace kalmomi kawai, some words, nan da zaka haddace. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Wannan tauhidi ne, ka kiyaye Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah zaka same shi nan gaban ka. Wato lokacin da Allah yake so ka bauta masa, bauta masa, tana shi. Kai kuma lokacin da kake buƙatar sa, you are in need, ka shiga cikin necessity, tashin hankali, bala'i, Allah ya shi mun tashin hankali, sai Allah kalle ka ya taimake ka. Idza sa'alta fas'alillah, tauhidi. In za ka yi roƙo, roƙon da ba wanda zai maka shi sai Allah, ka roƙi Allah. Akwai abin da zan iya maka, mai komin kofi ungo, mai komin kayan nan, da Allah riƙe min ledan nan, da Allah cicciɓa ni, ɗaga ni, duk zan iya. Amma abin da yake na Allah ne shine ba wani mahaluki da zai maka shi sai Allah. Kan mutum ya je wajen malam mai gobe da nisa, boka kenan. Shi bokon a ina ke? A can bayan gari, can daji. In an zo sai ka fake na mota a bakin hanya, sai ka cire slippers ɗinka ko takalminka, kana san ɗa kada aljanu su kama ka. Sannan ka je ka zauna da ladabi. Idan ya kai inda ya kai, ya baka labarin ma mai kawo ka, ya baka labarin bukatarka, saboda ya kai matsayi na hulɗa da aljanu. Sannan me kake buƙata? Kuɗi kake so, chairman, kansala, shugaban ƙasa, sanata, duk sai ce za a yi maka. Ka ba da kaza, ka ba da kaza, kana bayarwa, bayan watanni sai a ce ka samu. Amma shi yana ina? Yana can dajin nan. Da Allah waya ba san jin daɗi. Shi me yasa bai kansa sanata ba? Wani duke da zaka samu, me yasa shi bai samu yayi wa kansa ba, ya huta da kallon jama'a? Kaga alama duk surkulle ne da shirme. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roki Allah, ka ce Allah ba ni, roki Allah, kar ka ce wani ya baka. In zaka nemi taimako, assistance inda ba wanda zai maka, ka roƙa daga Allah. Wa'alam, ka sani, law anna al ummata, da ce al'umma duk duniya gaba kida, ijtama'at, za su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, duk garin nan a ce ana son ka, ko dan siyasa ba a san sa gaba ki ɗaya, za ga wannan san sa, wannan baya san sa. Duk duniya su haɗa kansa amfane ka da wani abu, la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ba su amfane ka da kuma sai abin da Allah ya rubuta maka shi. Wani ijtama'u, inda za su haɗu, ala an yadurruka, dan su ka, a ce duk ba sa san ka, ba zai a ce duk ba a san ka ba ko anguwa, dole zaka samu masoyi, zaka samu aboki, akwai makiya tabbas. Amma a ce duk su haɗu don su cuce ka da wani abu, ba su da iko su cuce ka sai da abin da Allah ya rubuta za su cuce ka. Ka san kaddara, kaddara mai kyau ko mara kyau. In ka mutum ya fita kasuwa aka lalibe shi, kaddara ce mara kyau. Ya fita kasuwa ya samu riba, ya samu arziki, ya ci kalo da bakan leda, tasa ce ko ba tasa bace? Ba tasa bace. Sai ya ciki a shekara guda ya ce na tsinci wata bakan leda a guri kaza ran kaza, Ba ruwanka da zuwa gidan rediyo, ba ruwanka da kaiwa 'yan sanda. Kada ka ci ciki a shekara guda, ka ta yi masallatai inda dama gidan rediyon ka je, amma kada ka ba su. Mutum ya faɗi abin da ke ciki ya rantse da Allah nasa ne sai ka bashi. Idan aka shekara gudan nan ba a sami ita ba, sai ka yi sadaka. Idan kana buƙata sai ka ci. Kalli sakin musulunci ma. To kuma inda za su haɗu don su cika da wani abu ba su iya ba. Asallam ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin Ubangiji da suka rubuta duk abin da zai wakana a sararin samaniya da duniya gaba tun daga farkon duniya har ƙarshe, an ɗage su, ba sa sake rubutu, takardun sun bushe. Kalli wannan. Ashe in kai ka zama mai kuɗi, Allah wuta za ka samu. Amma ba tadda za a yi Allah wuta maka za ka samu, ka zauna akan kujera ka hakamce ko gindin bishiya kana cin gyaɗa kana cewa Allah ya kawo kuɗi daga sama. Sai ka tafi. Kana so ka ilimi, sai ka tafi makaranta. Kana so ka samu abinci, sai ka tafi gona. Ka zo ka samu kuɗi, sai ka tafi kasuwa. Ashe ko hanya an baka. Asali ke cewa baya cikin mu man tatayyara aw tutayyara la. Laysa minna, baya cikin bakin musulmi ba ne wanda ya at-tatayyur. Mai tatayyur? Canfi, superstition. Ka zo zaka fita sai ka bakin hankaka. Bakin hankaka nan ba mu cika samun sa. Mu namu hankakan mu akwai fari a nan, akwai baki, amma akwai wani bakin hankaka. Cika yau babu sa'a. Wace maka babu sa'a? Ko ka ga bakan mage, ka wannan akwai shari, wa ga maka akwai shari? Ko mutum ya aure, ya auro amarya, da miliyan gare shi, miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100, yana auren ta sai kuɗin ya fara ƙasa, miliyan 50, miliyan 40, miliyan 10, miliyan 1, 100,000. Ya ce a ko matan ce mai baka kafa, ban yi sa'a ba. Wannan canfi ne. A ce baya cikin wanda ya yi ko aka yi masa. Ya ce i haka ne, baya cikin. Man taka hana autu ko hinala, mutumin da ya je ya yi yanayin bokanci ko aka yi masa. Je wajen malam gobe da nisa ya baka bayan, a'a ina jin kunya ban je ba, amma je ka binciko mu ta bai kuɗa. Ko sahara au suhira la, ko mutumin da ya sihiri ko yasa aka man sihiri, baya cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Asalin ke cewa man ata kahinan, duk wanda ya zo wajen boka, wa saddaqahu bima yaqul, ya gazgata abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirci abin da aka sauka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba ruwanka da boka. To da boka da zai iya da ya zama shugaban kasa Buhari, amma bai zama ba. Da ya sa aljanu sun sato masa kuɗin Central Bank. Ka taba ji an ce Central Bank babu kuɗi? Sai dai masu babbar riga su kwashe. Amma yadda suke faɗa a ofishin JAMB ne ko INEC, yaushe shekara ce aka ce JAMB ce ko aka nemi kuɗi aka rasa, ko na ce sun zan macizai wa maciji. Ka san ɗan adam ne, ba wani magana aljani. To in wannan bokan zai aiki da aljanansa su kwaso masa kuɗin Central Bank ko bankin duniya na Switzerland, ba wanda ya san ma da su, ko lalita America, ba wanda ya san da su, aje masa a gida shikenan, ba ruwansa da jama'a, da ta cin duniya sa tsinki. Haka a cin ba haka ba ne a shi. Ba wanda yake canza maka rayuwa sai da ikon Allah. Abinda Allah ya kaddara maka tun farko shi da ka samu. Kai ko da zaɓe muka yi, aka bi ƙarfin mu, aka daddake mu, aka kore mu, aka canza ƙuri'ar wani aka bashi ya ci, dama Allah ya zai. Ko da bai dace, ko da ka fi shi kwarjini, ka fi shi daraja, ka fi shi kyau, ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, Allah ya zai yi. Shi kuma wanda ya fi komai, ya fi daraja, ya fi dacewa, ya fi sanin rayuwar, Allah ya hana shi, Allah ya ba zai ba, kuma ba yadda zai. To mutum ya imani da wannan, mun cire hasada, mun cire keta, mun cire bakin ciki, mun cire munafunci, sai mai almuslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi, shine musulunci. Daga cikin ni'imar musulunci, bacin ni'imar tauhidi, sanin Allah tabaraka ta'ala, wannan musulunci addini ne tsaka-tsaki, wasat. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Irin haka Allah ya sanya ku ku zama al'umma tsaka-tsaki. Wasatan fi tashri', mu tsaka-tsaki na cikin shari'a, kan misalin da na bayar a cikin ibada, cikin sallah. Ba addinin da ya dace da tsarin rayuwar dan adam sai musulunci.
Yanzu Turawa da kan suke cewa, kana so kai slimming, ke mai katon ciki, mata irin mata na masu haihuwa, kina so ki slimming din ciki? Wanda namiji yana son kwalliya fa, yana son mace dagwas dagwas yadda suke faɗa. To ta dinga haihuwa, cikin ta tuleje suke ya zama ƙato. To ya kasa gane ta ita ce ko ba ita bace. Ta gyara jikinta. Da kan suke sa namiji, ka ga mutum na cin abinci malam, yana cin su hamburger, su shawarma, duk wannan acid ne mugu me sa mutum ya kiba. Mu abin da sa ga mutum na cin shawarma shekara 30 bai cika bai canza ba, ba kuɗi. Allah, ba kuɗi, talauci ne mana, Allah ya. Amma can kuwa in ka ga da suke ci, ka je ƙasar Larabawa ka ga da suke cin wannan abin, ka bula bula mana kuma tun su kamar madara mana. Ka tura su ma sai to sai mutum a ce ya dinga zuwa fitness, aka ƙarfe gudu filin su kuwa kaza kaza, ga wahala ga wannan. Sai ce kawai sai ce kai azumi. Wallahi da bakin su, fasting, azumi. Imagine azumin da musulmi suke yi. In ce the only way za ka samu musulmin cikin sauƙi kai mai fasting. Yanzu ka dinga azumin Litinin da Alhamis, duk sati Litinin da Alhamis. Ka dinga azumin 13, 14, ayyamul bid, tsakiyar wata. Sannan ka dinga wani na sa kai, ba ka katon ciki ba, za ka yi lafiya. Irin matsatsakun cikin nan da irin parasite ɗin na cikin ciki tun ne za ka hallaka su. Kullum abinci suke so, to ba abinci sai su shahada. Allah kiyaye. Saboda haka lallai a ce musulunci addini ne tsaka-tsaki. Ya fara me da sanin Allah shine mafi girma, sai sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine na biyu. Akwai leadership a musulunci, akwai loyalty, bin girma da girmamawa Allah farko, sannan annabinsa, sannan iyayenmu, sannan suka fi mu shekaru, wanda suka fi mu ilimi, kowanne a bashi kaddararsa. In kai da Allah da manzansa, justify it, ka tabbatar haka ne, sai ka muka a masallaci. Eh, ka da Allah da manzansa, ka zo masallaci. Allah baka arziki, to ba Allah haƙinsa, sai ka ba da zakka. Rayuwa ba ta yawa sai da mai kuɗi da talaka. To dan sako daga matsayin da Allah baka na zama cikin dukiya, dan taɓa yin wannan muji yi azumi kwana 29 ko 30 saboda Allah. Kai idan ana so a gane shin kai musulmi ne gabaki ɗaya, da ba aikin haji. Aikin haji ya haɗa dukkanin wannan ibadojin gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. Za ka bar masoyanka, za ka bar iyaye, za ka bar matekunka, za ka bar 'ya'yanka, za ka bar dangi, za ka bar abokai, za ka bar dukiyarka a gida saboda Allah. Babbar jarabawa ce zuwa aikin haji. Wanda ce ai yanzu a cikin jirgi ake zuwa ba matsala. Jirgin shi ma akwai hadari ai. Jiragai nawa ne na alhazai suka fashi ko suka zame? A yanzu ne ke mutane sun manta da Allah, sai mutum ya hau jirgi hankalinsa a kwance, hankalinsa a kwance. Amma wallahi shiga jirgi tashi hankali ne, mutuwa ce. Wanda yake cewa ai shi gwara ya mutu ma a cikin jirgi saboda me? Wai an rage wa mala'ika tafiya. Duk gidansa ɗaya. Shi mala'ika ba abu ne mai wahala a wajensa ba. Kana kasan duniya, kana tsakiyar duniya, duk ɗaya ce. To muna so mu san ni'imar musulunci, lallai mu san me ni'imomin da su nuna mana sirrin Allah a cikin musulunci. Wasat, musulunci tsaka-tsaki ne akan wa'anda suka ɗauki hankali shine yake shine alƙalin komai. Akwai wanda suka ɗauki hankali, your mind can tell you everything. To an ce ka dogara da zuciyarka. A musulunci an ba mu tsaka-tsaki. Akwai lokacin da hankali yake amfani, wa ma yaqiluha illa al-alimun. Ba wanda suke gane wannan sai masu ilimi. Zaka amfani da ilimi da hankali don ka gane hakikanin abu. To amma in ka ɗauki kuma annafs, zuciya, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah shi ya halicci zuciya, rai da abin da take cikin take sarrafawa a cikin zuciyarta. Ya kimsa mata abu mara kyau, fujuraha, ya kimsa mata taqwaha da tsoron Allah. Duk rai tana abubuwa guda biyu, amma zuciyar ta fi karkata mai ga mara kyau. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Duk hanyar fitsarinci, hanyar saban Allah, hanyar cuta, hanyar murɗiya, hanyar danniya, hanyar haɗa rigima, zuciya ta ce ikaza. Akwai wanda suke zama a bakin titi, Da sun ga wani yaro ya taho, mu tare shi mu ƙwace kuɗinsa. Sai su tare su ƙwace kuɗinsa. Wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? Mara kyau. An je ɗaurin aure malam, sai da wani ya kalli aljihun ya ga aljihun ya yi nauyi, wata zundume mai waya irin wayan nan mai kyamara guda biyar. Sai ran zai ce mai ɗauki, ya ɗauka ba a gan shi ba. Abu ne mai kyau ko mara kyau? Mara kyau. Mutum ya tsaya bakin titi kan kwalbati, ah, wani mai kake yi? Ya ka da hanyar yin islamiyya, wai aure yake so yi. Shi wacce zai aure a islamiyya ce, amma ya za a yi aure ta ta zo ya tare hanya da suke wucewa, a nan zai gama tasa. Sai shekara 20 bai zabo ɗaya ba, ba kullum yana kallon su. Haga inna nafsa la'amaratun bisu. An kira sallah, to kai sallah a masallaci. Kana da kuɗi, in sadaka ka taimaka mara shi, sai ga zuciya ba ta suka faɗa ba. To musulunci tsaka-tsaki bai sanya ka ɗauki rai ko zuciya ko hankali zama shine abin control na gaba ki ɗaya ba. Kuma tsaka-tsaki bai sanya mutum ya ɗauki ilham ba ko alwaham. Me ilham? Mutum ya ce za a masa wahayi. Akwai masu wannan ce hankali ba shi ba ne, sai dai idan an kimsa maka wahayi shine. To musulunci ya tsaka-tsaki, ba hankali ga baki ɗaya ba, ba wahami ga baki ɗaya ba. Shine aka ba misali kamar ido, ido mai gani. Mai amfanin ido? Kaga abubuwa. Amma idan ido ya samu kansa a cikin duhu, zai ga wani abu? Ba abin da zai gani. Haka ba shi da amfani, sai dai mutum ya lalabe wawaki ina hanya take, kaga ƙofar, ko mutum na neman takalminsa da kyar zai gani a cikin duhu. Ido ba shi da amfani. To haka haske shi ma ba shi da amfani idan ya samu wa makaho. Ga haske a komai, amma makaho ba zai amfani da shi ba. To sai suka ce idan nan shine hankali, hasken nan shine musulunci. Sai ka haɗa guda biyu, ka haɗa musulunci da hankali, ba hankali ga baki ɗaya ba, ko musulunci ka ɗauke shi ga baki ɗaya babu hankali, sai wani ka maka musulunci ba musulunci ba ne, ka ɗauka shi ne. Ta kaka za mu san musulunci, mu yadda da shi, mu ƙara gode wa Allah a kansa, saboda ni'ima ce. Sai mu ga musulunci ne ya koya mana me? Al'izza, izzatun nafs. Opposite na me? Azzul, wulaƙanci da ƙasƙanci. Allah bai taɓa ce musulmi zama ƙasƙantacce ba, wulaƙantacce. Ka zama mai tsaka-tsaki, ka sami izza. Izza nan ta wa ake samunta? Da wajen Allah ake samu. Abu Huraira ya taho wani hadisi da wajen Makin sallam, kuma mutum ya zo a Arabi ce, ya Rasulullah, a ra'aita, shin kana ganin in wani mutum ya zo ya ce zai ƙwace kuɗi na? Ta ce kul ka bashi, la tu'tihi mala, kar ka bashi dukiyarka. Wa in qatalani, in ya yaƙe ni fa? Ya ce fa qatilu, kama ka yaƙe shi akan dukiyarka, dukiyarka ce. Wa in qatalani, idan ya kashe ni fa wajen kai dukiya? Ta ce fa anta shahid, kai shahidi ne. Wa in qataltu, in na kashe shi fa? Ya ce fa huwa fin nar, na wuta. So dukiyarka zai kwaci. Dan kidnapping ne ya kama ka akan kare dukiyarka ya kashe ka, insha Allah kana aljanna. Ya aka kokawa aka kuskure, tunda kai ba dan kokawa ba ne, ka buga shi da ƙasa ya mutu, ya tafi jahannama. Ka kare kanka, kare addininka, a kare kimarka. Yasa Allah cewa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'imar nan ta Ubangiji da Allah baka, Allah baka ni'imar musulunci, a ganta a jikinka. To amma ka je kai wani aski, ka kwashe nan, kai kan ka san ba nan musulunci ba ne. Ka sa wata riga an sa sunan wani wani kedari, wani dan bal, wani dan mawaki, kana masa talla. Ko dan bal ba baka kuɗi, daloli yake samu, miliyoyi yake samu, kana masa talla, kana masa campaign, ko naira baya baka. Wannan ai rashin tunani ne ma. Ka masa campaign a kyauta, yana samun kuɗinsa baya baka. Wani dan bal ne yake garin nan yake gina gidaje wajen Lamir Kisan nan? To yana baku? Gwara shi ya zo ya gina mun gani, amma bai bamu ba. Ko ya baku? To da ya baka ne sai ka masa campaign. Ko ka sa wani wando malam ass down, subhanallah, Wa aus ma down ne shi. Ka kasa gane ina mutum yake, ina musuluncinsa. Ko na cikin jama'un da ba irin nasa ba, an ce hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala sala, a gaggawa zuwa ga sallah, hayya ala falah, a gaggawa zuwa ga babban rabo a wajen Allah. Za ka yi mitin, za ka yi sirri da Ubangiji. Ce, yanzu na bata za a ce ni musulmi ne. Eh, lum. Ina mutum ya bar ni'imar da Allah ya bashi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Allah baka ni'ima, ka bayyana ta, ka ba da labarinta. Wasu sun ɗauki wannan ayar kawai akan dukiya ce. In ka samu kuɗi sai ka gina gida, sai ka sa hadha min fadli rabbi, wannan falla Ubangiji na ne, haka suke ko sa masha Allah, talaka ya mutu. Ba kawai kan dukiya bace, ha addininka, ya sunanka, sunanka na musulunci, bayyana shi, ka fito da shiga ta musulunci, a gane kai musulmi ne. Musulunci bai hana ka ba. Daga cikin abin da ake so mutum ya tabbatar da ni'imar Ubangiji ta musulunci, ya gane cewa wannan addini na musulunci akwai adalci a ciki. Ba wani addini da ya adalci kamar addinin musulunci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Ake Allah yana umarni zuwa ga yin adalci da kyautatawa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna nas an tahkumu bil adl. In kuka yi hukunci akan mutane, ku hukunci da adalci, with equity and just adalci. Ba wani addinin da ya ba da adalci a fili kan musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisi na Aisha radiyallahu anha, Allah ya kayyada a gare ta, take cewa Qurayshawa, al'amarin wata mace ba Qurayshiya al-Makhzumiyya, daga Bani Makhzum take. Bani Makhzum kabila ce well known, kabila ce babba a cikin Qurayshawa. Allati sarqat, wacce ta yi sata. A wata ruwayar, idan ta je ta karɓi sarkan mace, zan dawo miki bayan wata guda, sai a neme ta a rasa. Wance wance, sarkan nan, ai sam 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 wata karɓa ba. Wannan me ba sata bace? Fashi da makami ko fashi da wayo? Sata ce. Al'amarin ya bazu, ya zo jama'a sallam, sai danginta abin ya dame su. Mudda an sallama ji labarin abin da ta yi, aka tabbatar, me za a yi mata? Za a yanke mata mai hannu, shari'a musulunci. Sai suka ce da wa za mu kama kafa ya je ya yi lobe na jama'a sallam, ya lallame shi, da Allah da Allah ya mata afuwa. Suka ce ba wanda ke da wannan fadar sai mai Usama bin Zaid. Sai sun same shi, suka tsara shi, ya tsaru ko bai tsaru ba? Ya tsaru mana. Ya ji ma'aikin sallam ya ce kaji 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 abin da aka faɗa game da matar nan, da Allah a mata afuwa, eh, a mata afuwa. A sallam ran sai ya ɓaci, idan sai ja ya ce a tashfa fi haddin min hududillah, za ka yi ceto a cikin haddi na Ubangiji? A taɓa Ubangiji ka ce a bar hakkin Ubangiji? Wannan an taɓa hakkinsa ma ya ce bai yadda ba, ko da sama da ƙasa za su haɗe sai a fitar da hakkinsa, amma hakkin Allah kai shiru, a zagi annabinmu mai shiru, a zana katon ɗinsa a yi shiru. Wani adalci ne? A tit for tat ne. Da ba kai ba, ba za mu yi maka harassment ba. Da ba kai mana laifi ba, mu ce ba mu zage ka ba. Ba za mu ce maka shawara minti 3 ba, mu ce maka Allah ya isa ba. Ba za mu ce a rama mana ba. Sai mu baka lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku, mu riƙe addinin mu. Amma a taba annabin mu, a taba ubangijin mu, saboda me? Masalan ce za ka yi ceto a cikin haddi na Ubangiji. Masalam ya hau kan mimbari malam, ya ce laqad halaka man kana qablakum, wanda suka zo kafin ku sun halaka ne saboda me? Idan mai kuɗi yayi laifi ya keta haddin Ubangiji, ba a yi masa haddi. A mai kuɗi ne zai bribing ɗinsu, zai ba da cin hanci, they are corrupted, ko kuma ana jin tsoronsa. Waye sai magana? Gidan da kake a masa rusau, a ruguje shi, a kore ka bayan gari. Amma idan talaka wanda ba a san shi bai da power ya yi laifi, a tuni Allah ya ce inna Allah ya amurkum, umarni a halaka shi, sai a zo masa ayoyi da hadisai malam. Ko talaka ne bai da kowa. Sai ce law anna Fatima binti Muhammad sadaqat laqata'tu yadaha. Ci da Fatima yassa Emma ya sallam za ta yi sata, da na yanke hannunta. Ita ma aka fito ta aka yanke mata.
Adalcin addinin musulunci. To ashe musulunci addini ne mai daɗi, mai sauƙi, wanda baya buƙatar matsawa kai. Musulunci shine kada addini da ya dace da kowane zamani, da kowane zamani, da kowane lokaci, da kowace ƙabila, a kowane yanayi. Kai har inda rana ba ta faɗuwa, sai gan ta yaga ta sake dawowa, ya ta wata 3 wata faɗuwa. A gwanda za su yi wajen wata nawa ba sa ganin rana. To tsanin sanyi da yadda kuma lokacin yanin ya fi daɗewa. Ko a Turai azumin bara wancan suna wajen awa getting to 20 hours suna cikin malam rana bata faɗuwa. Azumi da wahala kenan. To amma da yake ganin akwai abinci mai daɗi, kar ka damu. Ka san in ka je aikin haji ko umara lokacin azumi, in ka tuna ga wahalar azumi, ka tuna zaka kyakkyawan shan ruwa malam, sai hankalinka ya kwanta. Amma kai in ka zo shan ruwa malam, wani fanke, wani kosai, wani koko, haba da Allah. Kuma duk ƙara mana ulcer suke ba, ulcer wallahi wannan fanken ulcer suke sa mutum ya ta tura malam, ta tura. To lallai musulmi ya nuna cewa shi musulmi ne, musulmi ne. Ka gode Allah bisa ni'matul Islam. Sa'ishu fida Islami wa amutu fida Islami wa yudhi'u zalam al-bashariyya. Wannan shine musulunci. Shin musulmi ne mutumin da za a kira sallah bai damu da kiran sallah ba? Wani irin musulmi ne baya sallah? Wani musulmi ne yake caca? Wani musulmi ne yake cin hanci? Wani musulmi ne yake sata? Wani musulmi ne yake zina? Wani musulmi ne yake luwaɗi? Shin ka gode neman Allah da Allah ya baka musulunci, iyayenka musulmi, ko kan musulunta, kana cikin musulmi, ka gode Allah kenan? Mutum na cikin rana a kawo shi inuwa sai ci zarafin Ubangiji. Kar a manta a cikin wannan maganar na ce Allah ya mana baba basussuka kala kala, bashi bashi ban biya shi ba, kuma ba za mu iya biyan sa ba. To shin musulunci muke na hakika? Hisa za mu ga rayuwar nan ba ta canzawa, ba ta canzawa. Kullum hawa farashi, kullum abubuwa tsada. Damina ta zo, ababen masarufi su yi sauƙi, sai Allah ya aiko da mai ambaliyar ruwa. Ai shinkafar da muke noma ta tafi. Sai me? Wai yake jin malami ya cewa mai asuwaki ma an ka tambaye shi asuwaki ya nawa ne wannan, ya ce ai ya tashi yayi tsada saboda mai dala ma ta tashi. Me hada asuwaki da dala? Cuta kan cuta. Saboda halinmu mun zaɓi 'yan siyasa, shugabanninmu ba sa mana abin da muke so. Ka zaɓi mutum shugabance ka ya kula da kai, sai lokacin da ya ga dama zai maka. Saboda halinmu, saboda halinmu. Idan an zaɓi wani kirkin na ƙasar shi duk ba na kirki ba ne, ba zai iya abin kirkin komai ba. Ko yana saƙa ana warwarewa ta baya. Talaka bai taɓa moriyar siyasa ba, bai taɓa jin daɗi ba. Menene amfani an gani an bani mashin, babur, ko an bani mota? Ita siyasa dama aban mota ko aban gida? Abubuwa sun tashi, yan ASUU suna zanga-zanga a kasuwanni, ana zanga-zanga, hawa farashi, ba abinci mai daɗi. Wata mata ta zo min daga garin Gabon, ta ce Najeriya ba abinci. Na ce ƙwarai ba abinci. In kina son ci abinci sai ki je hotel manya-manya, amma tabbas a kasuwanmu shinkafa ce, taliya, makaroni su ne kada abincin. To da ƙarshe nake kaina nasiha, ɗan adam bai taɓa samun wata babbar gata ba a wajen Allah fiye da mai musulunci. Kyakkyawar kyauta Allah ba musulunci. To lallai ka ba musulunci na haƙƙinsa, ka ba Allah haƙƙinsa, ka ƙoƙari ka biya Allah bashi, ba ka iya biyansa ba amma ka gwada ka kamanta. Shine ka rayu a bisa tsari na musulunci. A kul kai gaba da musulmi, a kul kai hamayya da musulmi, ha wanda ba musulmi ba ba ruwanka da cin haƙƙinsa. Wanda ba musulmi ba, lakum dinukum waliya din. Ba cutarsa, ba zaluntarsa, ba zaginsa, ba wani abu. To manta ko wanka musulmi, amma a ga musulunci na aikace. Ba ce hula ita ce simbol na musulunci ba, amma a ganka a musulunce tabbas wannan musulmi ne.
Wani lokaci a Kano, ina jin 80, 84 ne ko 85, aka wani hargitsi Kano. Yan hauran Badala ina wajen ƙofar Overnight. Ana rikici da mu da shauran wanda ba irin namun ba. Sai suka yi wani aski, idan an buge ɗaya a ce namu ne ko nasu? To a kai wani aski, sai za a gane namu ne ko nasu. Yasa lokacin da aka yi yaƙin basasa, idan an kama irin nasu sai a ce ka ce hatsi ko gero, ya ce jelo, za su gane ba mu ba ne. To amma wannan akwai wanda kuma yake musulmi a yanzu. Eh, haka wannan ba wai ba ne da ka determine ka gane wane ne naka. To amma dai mutum ya san mutum siffa ta musulunci. To a ƙarshe kada ɗauki lokacin ku, saboda mafi alkhairin magana wacce take short and precise mai ma'ana ta fi zama mai ma'ana insha Allah. Karatu da yawa baya da amfani in ya kasance za a ji a manta. Lallai kan mutum ya mutu ya ƙware sauke nauyin da Allah ba shi. Ka sa ɗan ba a zuciyarka, ya Allah na niyyar insha Allah aljanna ta wace, ba zan ga aljanna a gidan wasu ba sai dai a gidanmu. Ya Allah, ya Allah ka taimake ni. Ya Allah, annabi Muhammad sallam annabi na ne, ka sa na zama dan gidansa. Ya Allah, kada ka sanya ya zama a gidan wasu ba a gidanmu ba. Ya Allah, Qur'anin nan is my constitution, tsarin rayuwata. Ya Allah, ka sa ya cece ranar gobe kiyama, kada cece abokaina ni bai cece ni ba. Bi ma'ana kamar abokan ka suna zuwa kasuwa jari ɗan kaɗan har sai kuɗi har zama manyan jama'a. Kai kana zaune a gindin bishiya a bakin unguwa kana hirar jama'a. Bayan shekara 10 suka zama manyan masu kuɗi suna baka sadaka. A ce ba ne abokinmu kai wannan niga ɗin ya ƙi canza har yanzu. Sai su ɗauko 5,000, 10,000 su baka sai da azumi. Wa ya ce ba a sadaka sai da azumi? Yasa ba ma yan kuɗi. Yanzu an shiru ne ko akwai? A dinga kyauta sadaka ko da yaushe, anytime. Amma a ce ba za a ba da sadaka sai da azumi, ba a so mai kuɗi. Wannan kuskure da masu kuɗi suke yi. To wallahi kar ka yadda wani ya fika a wajen Allah. Kar ka yadda wani ya zama ɗan gatan Allah kai baka zama ba. Kar ka yadda ka zama ɗan ƙauyen garin annabi, sai dai ka zama ɗan birnin garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina yi wa wannan unguwa mai albarka addu'a ta alkhairi. Allah ya ƙara mana irin ku, ya ƙara musu soyayya da danƙon zumunci da ƙarin imani da ƙarin albarka da ƙarin fahimtar juna. Da inda ake samun rashin fahimtar juna Allah ya cire. Duk inda ake samun saɓani Allah ya cire saɓani. Rarraban kai da ake samu a rayuwar nan a ƙasar nan a Nigeria, Allah kauda rarraba kai. Allah ba mu shugabanni masu albarka, kuma Allah ya dawo da darajar musulunci da musulmi. Ba wani addini, duk wanda suke ba musulmi ba sun san ba inda samu damar cin karensu ba baka sai a dole musulunci. Ka je Spain ka gani, kafin zuwan musulunci Yahudawa wahala suke sha. Musulunci na zuwa ya ba wa Yahudawa dama suka zauna. Yaushe Yahudawa suka dawo Palestine? A zamanin Ottoman Empire. Dole musulunci. An samu Nasara Najran, Laraba ne, Nasara ne. Asalam ya hulɗa da su. Addinin musulunci shine ce maka lakum dinukum waliya din. Kana da naka religion, ina da nawa. No compulsion in religion. La ikraha fi din. Ba wani addini da ya faɗa sai musulunci. To Allah mun gode maka da ka zaɓa wannan addini, ba da wayon mu ba, ba da bakin mu ba. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, godiyar da ba ta kirguwa. Zan tsaya nan, aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.